ذا يفرج كربا بات يضنينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A darasinmu na electronic a aikace, yau za mu tashi, muka ce za mu ɗauki Tesla coil da kuma high voltage generator da kuma hand crank generator, abubuwa guda uku. Muna da Tesla coil. Muka ce Tesla coil is an electrical resonant transformer circuit designed by inventor Nikola Tesla in 1891. It is used to produce high voltage, low current, high frequency alternating current electricity. Tesla experimented with a number of different configurations consisting of two or sometimes three coupled resonant electric circuit. Idan aka ce Tesla coil ko Tesla transformer, wannan gashi, wannan karaminsa wanda muke training da shi, ga babbansa mafi girma a duniya da ake aiki da shi. Jan waya ne zunzurutu a naɗe a jikin wannan abin. Sannan kuma kamar transmitter ne da kuma a receiver. Za ka iya ɗaukan wuta kamar yadda kuke gani a foto, an sa Tesla coil a nan wajen, shi yake ba da wuta. Za ka iya ɗaukan wutan ka kai sa har wani waje daban. Shi yasa ake kiransa wireless. A cikin abin nan kayan wuta an ce ma wired, abin da yake aiki da waya, waya da aka sani na wuta. Idan kuma aka ce ma wireless, abin da babu wuta, za a ce ai wannan abin wireless ne, bai da waya. Kamar Bluetooth, za a ce wireless ne, za ka tura abu babu waya, ba abin da ya haɗa waya guda biyun tsakanin su, amma kuma ka tura daga wannan a phone ɗin zai je kan wannan phone ɗin. Haka a kwamfuta za ka zo ka buɗe Bluetooth ko kuma ka buɗe, akwai abin da ake cewa Wi-Fi. Akwai masu cewa Wi-Fi, ba Wi-Fi ba, Wi-Fi. Wi-Fi za ka tura abu, za ce mutum zai ce buɗe Wi-Fi naka, za ka buɗe, ko kuma shi ya ce ka buɗe hotspot. Hotspot a jikin waya akwai wani waje da za ka buɗe, shi kuma ya kunna Wi-Fi, zai ɗauki datan ka yana aiki da shi. In ma ka sani, in baka sani ba, in dai baka sa password ba, ka kunna data, mutum ta yana ta kona datan ka, yana kallon fim, yana saukar da wani abu, yana browsing, yana aiki da mai hotspot naka. Idan ka bashi dama ya kunna Wi-Fi, sai ku jona wayanka a nan wajen, wayansa a gefe, amma kuma yana amfani da abin cikin wayanka. Me yasa ana kiransa wireless? Babu waya. Haka Bature yasa akwai abin da ido baya kallo suna tafiya, su ne suke communication. Idan a wayan da ne, akwai abin da ake cewa infrared. Muka ce a jikin mutum ma akwai wani abu da ake cewa infrared, idonka baya kallo, sai ya dinga, shine zai dinga tashi a nan ya zo ya haɗu da na wannan, kamar yadda jiya na faɗa, mayan ƙarfe wanda ido baya kallo, akwai infrared, sai ya dinga, shi ne ya zama kamar waya, sai ya haɗa wannan da wannan. Za ka kunna sifika a nan wajen, sai a kunna waya kuma sai a jona su. Wayan yana waƙa ko yana wani abu, in a wajen 'yan wuta ne yana kiɗa, in a wajen aljanna ne yana karatunsa ko wa'azinsa. Zai ɗauki abin da yake cikin wayan ya kawo jikin Bluetooth na sifikan, sai ya dinga yi, kuma babu waya a tsakaninsu. Ana kiransa wireless. To, Nikola Tesla wani ɗan Amerika ne na zamanin da wanda yake da kere-kere sosai. Duk kayan wuta yawanci akwai hannunsa a ciki. Ana kiransa Nikola Tesla. Ya yi ƙoƙari ya ce to bari ya haɗa wutan da ake ɗaukowa ba waya. Yanzu me yasa cikin gangaren nan ba wuta mai kyau kullum? Ko da an gyara transformer, duk da dai barayi 'yan wuta sun ɓaɓɓata transformer, sun kwakule, an sa ku kun je kun sassato, an zo an yi wannan. To amma ko an gyara, wuta ba zai zo mai kyau ba. Me ya faru? Idan aka gyara, waya ne zai ɗauko da babu waya mai kyau da zai ɗauko mana isasshen wuta ya kawo. Idan kuma irin wannan siririn wayan ne, kwana kaɗan ni ma na kunna load, kai ma ka kunna, nan gidansa akwai kaza, wayan sai ya buga. Wayan bai da ƙarfin da zai ba mu wuta gaba ɗaya. To me da a ce wireless ne wutan, transformer yana can, sai a zo a kawo mana wutan gidan kowa, akwai wuta wireless kawai, babu waya. Ba wani wayan da kake kallo a ce mota yana wucewa ya karya, fal waya ya faɗi, waya ya tsinke, ya yi tocin, duk Babu a irin yadda Tesla ya ga transformer a nan, amma kuma ku duba wutan har ya tsallake kan kwaltan nan ya je wani waje, kuma babu waya, babu ta ƙasa, babu ta sama. Wannan ma gashi nan yadda tirsatsin wutan yake aikawa wajeje da yawa ba tare da waya ba. To Tesla shi yayi wannan abin. Zunzurutun ba kullum ana faɗa ma in za ka yi karatu, ka yi karatu da gaske, ka koyi abin practical a aikace, ba karatun theory, karatun takarda da 'yan boko suke yi ba. Shi Tesla nan aka ce a makaranta ma korin shi aka yi, zunzurutun baya iya fahimtar abu, baya ɗauka ta wajen rubutu, baya fahimta, amma idan ka zo ka ce yi ma abin a aikace, kuma sai zo ya aikace. Aka kore shi a makaranta. Ƙarshensa duk duniya yanzu in ka je ka ce Tesla, ba wanda bai san shi ba. Duk duniya in ka je ka taɓa wani kayan wuta, gulob ne, batir ne, sola ne, janareto ne, duk wani abin da ka je ka ce wannan kayan wuta ne, ka ɗaura hannu, face Tesla shi ya fara wannan abin tukun suka zo su Turawan suka ɗaura a kai. Wannan shine Nikola Tesla. To abin da ya kirkira din sai aka sa takwaransa. Yawanci kayan wuta dama ana sa takwaran wanda suka kirkira. Za a ce volt, za a ce ampere, za a ce ohm, za a ce kaza, duk sunan wanda suka kirkira ne. Shi ma sunansa Nikola Tesla. Ya kirkira a 1891, yau shekara 200 da wani abu, ko kuma shekara ta 1900 da 891, yau shekara 100 da wani abu, kusan shekara 150 kenan ake maganan nan. Ya yi wannan abin, ya kirkira, ya bari. Yanzu kuma 'yan China, mu wannan aina za mu samu wannan a duniya? Kasashe manya-manya suna amfani da shi a duniya, ko kuma a wajejen bincike manya-manya. To sai China suka yi mana ƙarami, ta yadda ko a makaranta ko a ina kana so in ka faɗa mutane, ba ka son karatun menene theory, ka ce akwai wani abu sunansa kaza, ana kaza, sai suka yi ma karaminsa maimakon wannan babban wanda sai an kashe dala miliyoyi kafin a yi sa. Wannan kuma ɗan ƙarami China ya yi maka saboda sauwaka maka, za ka zo ka yi abubuwa da yawa da shi, ka kunna wuta a nuna maka. Wannan shine menene jan wayan da nake faɗa, gashi ja a naɗe. Nan kuma a cikinsa wani LED ne kawai guda ɗaya. Nan kuma gashi nan transistor a nan, nan switch, nan kuma ga capacitor ɗaya, ga wajen da za ka sa wuta voltage 12 sai ya kunna maka. Ga abin a kunne a nan kuma zai kai wuta wani waje ba tare da waya ba a tsakaninsu. Yanzu za mu gwada, ana kiransa Tesla coil.
Tesla coil.
Za ka sa mata wuta voltage 12 a nan, sai na DC ya ɗauki wannan wutan ya mai da shi high voltage, voltage ɗin da zai daga ya zama da shi da yawa, amma low current, current ɗin kaɗan ne, saboda ka aika wuta zuwa wani waje. Sannan high frequency, sannan alternating current, wutan AC yake cirewa, ba wutan DC ba, wutan AC ba wutan DC ba. To yanzu zan sa voltage 12. Yanzu ga power bank ɗin nan, voltage nawa yake cire? Voltage 5. Zan yi amfani da wannan boost converter wanda zai ɗaga. Zan sa a nan wajen ya ɗauki voltage 5 ɗin ya zama da shi voltage 12 a nan. Gashi nan na riga na ɗaga da wannan boost converter, ya zama voltage nawa? Voltage 12. Wannan kan kuma gashi nan sai in sa a jikin coil ɗin Tesla, saboda zai ɗaga wutan ne sosai, in kai wasa zai iya janka, kuma wutan AC ne. Zan sa shi haka, gashi ya kunna wani abu a ciki kamar blue haka. Yanzu a haka baka ganin komai, ba komai a tare da shi, ba wuta, amma akwai abin da idonka baya kallo. In na kashe switch ɗin nan, shikenan na kashe. In na kunna, ya kunnu. To zai nuna maka cewa wuta wireless yake ɗauka. Yanzu gashi wannan abin da yake jikin su cross, jikin su heater kaza, yana aiki da wutan NEPA, voltage 200 da wani abu na NEPA ake sawa sai ya kunna na AC. Yanzu in na kawo, ban jona waya ba, in na zo kusa da shi, gwargwadon karfinsa zai kunna.
Zai nuna maka cewa wuta ne yake yi wireless. Gashi nan yanzu, wato ƙarfin wutan nasa da yake ƙarami ne, a nan ya tsaya, a nan ya tsaya. Da a ce abin babba ne, wutan zai zo nan, nan zai iya fita ko a cikin wannan ko kan tudu za ka je ko ina ne, gwargwadon girman wannan transformer. To yanzu kawai China sun maka ɗan ƙarami, ka gwada yadda dai Tesla ya yi babban, yadda ake aika wuta. Gashi a nan wajen babu waya a tsakaninsu. Wannan ma gashi nan inda ma ake sa wutan, na riƙe da hannuna, bai da alakan komai, amma kuma zai kunna. Me yasa zai kunna? Wutan da yake nan yake aika masa. Wannan shi ake cewa Tesla coil. Inda na siyo babban wannan, za ku ga ko gulob babba na wannan na kawo an haka, za ka ga ya kunna gwargwadon girmansa. Wannan shi ake cewa Tesla coil. Me yasa muka kawo wannan? Idan ana ta faɗa ma da baki, wata ran za ka je makaranta ko a university ko a wani waje, a yi ta yi ma bayani, amma ba za a nuna ma abin a aikace ba, ba za ka fahimta ba. Amma yanzu fa ka gani da idonka, in aka ce ana iya ɗaukan wutan NEPA ba tare da fal waya ba, ba tare da waya ba, za a je a yi amfani, za ka iya cewa ƙarya ne. Amma yanzu gashi ka gani da idonka. Aka ce nan da 2050 ko zuwa sama kaɗan, haka ake so a zamar da wutan NEPA ba tare da waya ba, ba tare da wannan ba, haka za a dinga amfani da shi, za a kawo sa wireless. To yanzu gashi nan a taƙaice ka gani a Nikola Tesla coil. In na kashe, ya ɗauke wutan nan, ba zai yi ba saboda yanzu babu. In na kunna kawai yanzu zai yi wutan AC. Yanzu wannan da na kawo LED irin mai voltage 3 ma in na sa ba zai yi ba, saboda ba wutan mai wutan NEPA ne wannan AC, wannan kuma ba DC. Amma duk da wutan NEPA ne ba zai ja ni ba, saboda kana ganin babu waya. Amma kuma gashi nan na riƙe wannan, duk da haka kuma yana kunna, kuma ba jan ka zai ba. Wannan shi ake cewa Tesla coil. Tesla coil mai aiki da voltage 12, an yi sa don training a kusanto maka da nesa. Idan wannan muka ce gwargwadon girmansa, gwargwadon girmansa, gwargwadon wutan da zai yi nisa. Wannan kuna ganin waje mai nisa aka kai wutan, wannan ma haka. Wannan manya-manyan Tesla coil na duniya kenan da ake amfani da su. Abu na biyu, high voltage generator. Muna da kala uku a nan, na dawo da kala biyu, wannan ba da shi, kala biyu duka za ku ga. Za ka sa masa wuta 3 volt, wuta 3 volt. Batir ɗin nan kaɗai mai 3 volt in muka sa masa zai ɗaga wutan ya zama da shi voltage 10,000. Daga voltage 3, voltage 3 zai kai sa zuwa voltage 10,000, ko kuma mu ce 10 kV, 10 kV, kilovolt, 10 kV, voltage 10,000. Voltage ukun nan zai ɗaga ya zama da shi voltage 10,000. A nan su sun rubuta sun ce idan input ɗin ya shiga 3 volt to 4.2 volt in kasa zai zama 20,000. Abin nan a nan voltage nawa? Voltage 2,000. Wannan mai voltage 2,000. Wannan asali a wannan nasa suna rubuta voltage 40,000 ko kuma a ce 100,000, amma ƙarya ne na 'yan China. Idan baka iya kayan wuta ba za su yi ma ƙarya, za a ce yana kai voltage 50,000, 100,000, dubu kaza, amma kuma ba mu da mitan da za mu auna. Akwai mita masu tsada, mitan da ake sayarwa 100,000, 100,000 da wani abu, shi yake auna ƙarfin wutan nan, domin voltage ɗin da yake jikin nan ko a jikin transformer anguwanku babu. Da wancan mitan ake aunawa. To wancan mitan an auna, me ya nuna? Ya nuna 10,000, voltage 10,000, amma su za su iya ce ma 50,000 ne a jiki, 100,000 ne, amma ƙarya ne. Voltage 10,000, wuta voltage 10,000 ba ƙaramin wuta ba ne. Bari mu fara shi mu duba. Za mu ɗauki batir namu 3 volt, 3.7 volt, zan sa shi a cikin nan gidan batir ɗin nan, sai in ɗauko wayansa. Nan wajen shine input, ja zan sa a kan ja. Baki kuma.
Kuma a jikin wannan ba mu kalli baki ba, duk lokacin da ka samu ja ka san ɗayan kawai baki ake nufi. Wannan koren kawai ka san baki ake nufi. Yanzu gashi nan wuta voltage 3, batir voltage 3 DC, zai mayar da shi voltage 10,000. Daga 3,000 zai mayar da shi 10,000, amma DC ba AC ba. In AC ne ban isa in taɓa shi ba, kusa da shi ma ka zo zai kashe ka. To amma na DC duk da haka kuma zai ja ka. Daga voltage 3 na DC zai mayar da shi voltage 10,000 na DC. Wannan voltage 10,000 kenan na DC. Ya nuna ma yanayin wannan nasa yawansa. Da a ce wutan AC ne voltage 10,000, shine na ce muku a jikin manya-manyan transformer ko irin kayan ji, in ka zo kusa da shi ma kashe ka zai yi, ba wai sai ka taba ba. Yanzu wannan na DC ma baka isa ka taba da hannu ba, saboda na riƙe nan wajen dan roba ne, insulator. Daga voltage dubu abin nan 3 ya zama voltage 10,000. Da irin wannan ne folisa ko CID ko wasu wannan suke ake hada musu irin abin da ake sa mutum shokin. Yanzu wannan shine in kana auna zai nuna ma voltage 10,000, voltage 10,000. Ya ɗauka daga voltage 3, voltage 3 DC, ya mayar da shi voltage 10,000 DC. Shi ake cewa high voltage generator, high voltage. Voltage nasa ba na wasa ba ne, amma sa'a ɗaya gashi nan duk da haka yanzu nan ma ka taɓa janka yake yi. Kasan ma input ɗin ma ka taɓa janka yake yi, balle kuma output, balle in ya zama kuma na AC. Wannan na DC kenan, nan ma wajen in ka taɓa jan mutum yake yi. Wannan kuma ɗayan shi kuma sun ce idan voltage 3 zuwa 4.2 ya shiga zai cire voltage 2,000, amma bai kai 2,000 ba, kawai sun faɗa ne. Yawanci 'yan China suna faɗan wannan. Za mu gwada mu gani in ya yi yawa ba zai wuce voltage 500 ba. Shi kuma saboda jikinsa ba roba ba ne, akwai transformer, akwai abubuwa. Gashi nan mun sa voltage 3, ya ɗauki voltage 3 a batir ɗin nan, mun sa input nashi ya shiga, suka ce zai cire ma voltage 2,000 na DC, amma da wuya ya kai 2,000. Bai wuce voltage 500 ba.